Gidan talabijin naku na B&B, a irin wannan ayyukan da yake ayyuka ne wanda yake na ci gaba na raya kuma kasa gabaki ɗaya. Ni abin da ke kallo a nawa fahimtar, kamar yadda shi Malam Aminu Aliyu ya magana, kusan haka ne, amma ba farko abin na faɗuwa shi ne cewa shin menene ya kawo wannan abubuwan tukuna, kuma ta ina suke shigowa? Wata ya tashi da ba wai da kan iyalan kuɗa ba, yana kan gwamnati ne. Domin ita harka ta gwamnati, ana gwamnati domin ana yin gwamnati ne domin kare haƙƙi da kuma tsaro da sauransu. Bari in baka misali a Kwarbai. Idan ka ɗauki wannan maganar shaye-shaye nan a tun farko. Tun farko ya ɗauko asali ne tun lokacin da gwamnati ba da lasin na kafa a cibiyar masana'anta na Tobacco Company da aka fara yi a nan arewacin Najeriya. Wanda wannan shine makasudin farko na gurɓata al'amuran shaye-shaye, wanda ya zama kamar ado ne da uwa da ya da ɗa da kowa yana sha. Idan ma baka sha ba, har wani kulli ake domin ta. To wa'innan abubuwan su ne sinadarin farko na maganar shaye-shaye. Domin a ita tabar da ake sha, misali, za ga cewa a bayan ta an faɗi illarta. A shan wannan taba yana da illa iri kaza, me yasa gwamnati ba da lasa shigo da shi? Dai hakan da yake ake ci maka ana samun kuɗi a ciki. Za ka cewa wata harka ce wanda take da wahalan a kakkarewa. A yau ka ɗauka cewa babu cibiyar ta zama cewa ban matattarar kasuwanci a arewacin Najeriya Kano. A yau babu inda ya zama cewa babban matattarar mashaya irin Kano. Akwai kemis za ka cewa maganin ma za a siyar irin wa'inda magungunan da gwamnati ta haramta su, an san inda za a same su, an san inda ake samun su. Mata yan aure da ke magana a yanzu, gidan suna ko gidan biki, akwai wanda suke da irin wayannan. Akwai ƙwayoyi da suka shigo, ana shigo da wayannan abubuwan ne ga baki da nake cewa na ɗora gwamnati ne, saboda ita gwamnati ita take da ruwa, take da ƙasa, take da immigration ake sai suka da ƙasa, custom ake sai suka duk wani abu zai shigo ta ruwa. Amma duk ana kamawa, amma su wane ne suke da alhakin shigo da shi? Domin babu yadda aka shigo da kaya da ƙasan waje ba tare da akwai mai shi ba.